Wasu zaman siya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Sannu, yawwa, sannu da huta.
Yawwa, sannu. To abin da ya sa na ce mu zauna a yi magana, amma don Allah Suleiman, wannan magana da nake so in yi, kar ka ɗauke shi a matsayin tsiye ko kuma rashin yadda. Ina so mu yi magana ne akan yadda tsarin addinin Musulunci ya tsara. Idan Allah kar ka ɗauki abin da zafi.
Wallahi momi, ki faɗi duk abin da za ki faɗa, ai uwa ce ki. Kuma menene ina nan ina sauraro, ba abin da zai faru wallahi.
Yawwa, so nake a rubuta takarda. Ka san ko a addini ma, addini ya yarda da shaida. Saboda halin rayuwa. Kana iya yanke jiki ka faɗi. Ko ba haka ba? Kaga ‘yan uwanka ba su da gadonta, amma ita tana da gadonka. Saboda halin rayuwa. Allah ne dai ya san gawa fari. To shi yasa nake so a rubuta takarda, a rubuta shaida. Don ko addini ya yarda da shaida. Amma don Allah kada rai ya ɓaci. Don na san amincewa ne da yarda da juna da amana ya sa ta baka wannan kuɗin, amma don Allah kada rai ya ɓaci.
Momi, dan Allah dan Annabi abun maganin nan wani irin shaida kin sani na sani shi ma ya sani kuma inna ma ta sani, wani irin shaida za a rubuta?
A'a, ba daidai ba ne masoyiya. Ai abin da nafsin Ƙur'ani ya kawo bai kamata kana musulmi ma ka ce a'a ba. Abin da momi ta faɗi shine abin da Ubangiji ya yi umarni da a yi. Ubangiji ya ce duk sanda za ku yi harkar kasuwanci ko sana'a ko wani ba da bashi dawa, ku yi rubutu, saboda rubutu ya zame muku shaida. Tunda Allah ko ya faɗi haka, an wuce magana. Momi ta yi mana, ta nushe mu abu ne mai kyau wannan lokacin. Kuma momi, Allah ya saka da alkhairi. Wannan abin da kika yi abin da shari'a ya ce a yi ne. Na gode da kika tunatar da ni abin da na so in manta. A doka ma bai kamata in kai ga na karɓi kuɗinta ba tare da mun yi yarjejeniya na alkawarin zan dawo mata da shi tunda ba kyauta ta ban ba. Insha Allahu bi kudrati za a yi haka. Zan je za a yi rubutu, za ki sa hannu, inna za ta sa hannu, zan samu wanta gali ya sa hannu, zan samu ɗaya daga cikin kawunnena ni ma ya sa hannu. Don ya zama shaida idan har duk lokacin da kowane abu ya faru na kaddara ba a fata, amma duk abin da ya faru akwai shaidar da zai nuna wa duniya akan tana bi na bashi, kuma a cire shi nauyi ne da aka sauke. Na gode momi, kuma in Allah ya yarda za a yi ƙoƙari a kiyaye haka. Allah ya saka da alkhairi.
Da Allah kada rai ya ɓaci.
Wallahi ban ji komai ba momi, babu komai. Eh, daidai kika faɗi, wannan shari'a kika faɗi. A ni momi zan je in yi sallah. Eh, na ji an kira sallah, bari in je masallaci in dawo. Allah ya saka da alkhairi.
To shikenan.
Gaskiya momi, abin da kika yi baki kyauta min ba wallahi, gaba ɗaya na ji kunya abin da kika aikata. Irin wannan ai sai ki ce min ga abin da ake, sai ki kira ki zaunar da shi ki ga masa. Yana mijina dan na ɗauki kuɗi na bashi, ni kaina ma aka bashi ni bare kuɗi, kuma kawai ki zo kina ta ni sai a rubuta takarda.
Ka ji min yarinya kai. Wallahi ke Humaira har yanzu baki da wayo. Ai na masa haka ne, buɗe ido ne masa. Kin gane, dan ya san cewa mun san akwai kuɗinki a hannunsa. Kin ga batun ƙara aure.
Ni dai ban ji daɗi ba.
Ai na buɗe masa ido ne haka. Ko kin manta batun ƙara aure?
Momi, ni dai gaskiya baki kyauta ba.
Dan ya san cewa ana bin sa bashi wawuya.
Wallahi baki kyauta ba.
To ai sai ki.
Ban san da idan yanzu zan je in kalle shi ba. Ko kika
To ai sai ki.
Zaman aure na gyara duk rayuwa.
Zaman aure.
Zaman aure ke ɓata duk rayuwa.
Zaman aure.
Wasu zaman siya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.